ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله.
Jama'a masu kallo, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a nan gida na Hijira TV, inda ni Asma Hashir Bawa nake kawo muku shirye-shirye da muke kawowa nan Hijira TV. A yau kuma cikin gida mun zo tare da wato wani shahararre wanda duniya kaf ina ji an san labarin shi. Abin da yasa na ce duniya kaf an san labarin, saboda mutum ne da ke harrakawa ta hanyar social media, musamman Facebook, Twitter da YouTube ma duka inda ka ji kana ganin shi. Kuma mutum ne da ke taimakawa ci gaban addinin Musulunci. A shi wannan mutum ya shahara ta wurin taimakawa marayu, wurin gina rijiya saboda masu nema, wurin taimakawa addini, da'awa ne ko menene. Wani kwanaki ya ce mai shi abokin malumma ne. Muna tare da shi a cikin gida, wato Alhaji Halifa na Peace Dawa. Barka da zuwa.
Barka ka dai, Hajiya.
Ya kake?
Alhamdulillah, mun gode Allah. Haka ne.
Yaushe aka shigo ƙasar Ghana?
Jiya cikin dare.
Masha Allah.
Eh, jiya cikin dare.
Ya hanya?
Mun gode Allah ala kulli halin.
Ya can kuma Amurka?
Alhamdulillah ala kulli halin. Mun gode Allah.
Barka, bar mu je gadan-gadan saboda lokacin mu ba zai bar mu fira da yawa ba. Bar mu duba Halifa da kana wani project. Kamin mu je kan batun da ya kamata mu yi, bari mu duba batun ginin da aka fara yi na makafai, wanda aka taimaka aka gina saboda makafai musulmai, a taimaka musu domin su ma samu wurin karatu da wurin da ya za a gwada musu ababen da ya shafi lamari na makanci. Ina aka kai yanzu?
To, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah. Muna godiya da jama'a Hijira TV da Hajiya kuma insha ma Allah, in ka duba wannan project da kika yi magana, kula cikin wannan kuka yada wannan project ya ce duniya. Yau alhamdulillah ala kulli halin duniya sun ji labari. Wai kan da ka taimaka da aikin alheri, kai ma kana samun lada. Yau ku duka da Hijira TV da ko ina, har ranar da za a yi tashin kiyama, kuma kuna samun lada don kuma kun yadar. Shi yasa kuma da kuka yadar, wani ya gani ya ba da sadaka. Na aiko miki da fototi, current photo kenan da na aiko miki. Yau muka zo muka je wannan kan wannan filin, mu je mu duba aiki. Kin gan aiki dai, she mu ce alhamdulillah ina muka kan ga month gane 2 years exactly.
Shekara 2.
Biyu daidai da muka yi wannan aiki. To wangan da aka fara wannan construction da komi, da National Chief Imam da babanmu malaminmu Imam Aji Umar, Imam of Ahlus Sunna wal Jama'a Ghana, su ne waɗanda suka tafi da mu da manyan malamai da su kakanmu na Kumashi da ya rasu, Malam Rashad, Allah ji kansu, da su Ustaz Ali Adam Alamir.
Da aka fara
To yau kika je kika duba wannan project na wanga project is what a big project for Ghana, mutanen Ghana duka ne. Wanga project kuma it is a fund by the people of what, West Africa duka, mu ce duka an taimaka da waɗanda ma ba ma yan West Africa ba suke Turai da waɗansu su da ke taimaka muna. To yau kika duba project nan, yanzu ya saura shi wannan classrooms nan da mu yi wiring. Muka yi wiring, da mu kuma kare, kuma mu zo mu yi wani abin ga barge da abin ganga ƙarfi nan gaban nan, sa'annan kuma mu fara plastering, ala mu zo mu kai fenti. To da mun fita wannan wurin, she mu jump mu fara yin classroom da kuma teachers bungalow da kuma masallaci. Muna dai roƙon Allah da ikon Allah mun yi mu samu wasu bayan Allah daga baya, wani ma ya ce ya gina masallaci daga wurin ne ya taimaka. Shi yasa kika gan wannan project. So wannan project ne first Islamic school for the blind. In ka duba a kasan Ghana, ba wani malami, ba wani sarki, ba wani ƙungiya, ba wani Islamic sect, ba wani kabila a kasan Ghana na musulmai da ke da wurin da yau in an ce wani ya makance, wani ya zama kurma, wani ya zama bebe, inda dai ya ajiye shi, bamu da wani. Shi dai mun kare mu kai su school for the blind, that is Akropong, ko kuwa mu kai su school for the deaf daga wako ina irin muke kai su wurin nan. Kuma it is what a government institution controlled by the who? Missionaries. Shi sa in that way nan yaran mu ba su samun su yi sallah da kyau, ba su samu su karanta littafin Allah. To ya zama hakkin musulmai mu iya mu fidda wangan ga kanmu. Shi sa kaga wani lokaci National Chief Imam da kanshi ya tashi ya tai wurin ya witness, kaga na mace ko namiji ba di kukanta amma tana karatu, gida ka koya mata, amma daga wurin ba su samu su yi. To dalili da muka ce now mun iya mu yi shi, aka soma. Da aka soma kawo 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 kawo, aka samu plot, aka ta tafiya. Yau Allah ya sa kuka ga ina wannan aiki yake. Wannan aiki kuma da ikon Allah da an riga an kare, we are going to handle it to who? To the GES. So the GES will take control of the school.
Making the duban teachers.
Wato hukumar ilimi na ƙasa kenan, Ghana Education Service.
Ghana Education Services, we going to handle the An ba su.
An ba su. Ɗauki makarantar sa
Yes. Ai ya zama kamar Islamic school da ko ina yake irin shi ne, amma su wane ne headmaster? Wane ne? Musulmi. Su wane ne teachers? Most musulmai na wurin. Akwai masallaci, yaran mu sun samu su yi sallah, sun karanta Qur'ani, sun karanta hadisan manzon Allah, alkitabu was sunna, su koyi abin da ya kamata su koyu. Yau da ka je kasan wasu garuruka da aka ga malami na tafsiri ko wani karatu, shi ka ga mutum na bayan shi yana yin sign language, bebe bebaye kuma na ci amfani. Gane wani malami ke yi muke da wani? Eh, babu da wani. Ke fahimci ko? So nan hakkin mu ne, muna da iko mu iya mu provide wannan abu. Dan tambaye ki, yau mun samu masu bara sititi, su wa suka fi bara da yawa? Makafai da gurgaye mu ne. To mu kuma bara ba aikin Annabi Muhammadu ba ne. Manzo Allah bai ce a yi bara ba, Allah bai ce a yi bara ba. Mu nemi mu samu mu kai su school. Akwai schools yanzu haka kika te South Africa, abin ganga, South Africa akwai organization da turu mu, wannan organization sun doki su Hamza da waɗansu su yara, I think kaman biyar.
Na Ghana ne?
Yes, suna wurin, suna university.
Masha Allah.
Scholarship. Te daga nan Winneba.
Makafai ne.
Makafai ne. Te daga nan Winneba akwai su Asana, mun kai su wurin. Te nan gan Yes, te wurin muna da su university da ke nan ganga Legon, te wurin ka gani, te KNUST, je all the secondary schools na most mun kai su.
University of Education. Na suka fito har suka kai ga wannan matsayi?
Muna kai su a school makafan nan, ana koya musu har su zo su graduate, su je JSS, SSS, su kai wannan wurin. Yau da yawan su muna da coordinator makafan Mustapha Ibrahim, ga shi na aikin gwamnati, yana karɓan biyu, bai bara. Wani ma na iya game da Mustapha ya ta yi bank ne fita kuɗi, mai shirya ba shi sadaka. Mustapha ya ce, "A'a, ni ba mai bara ba ne, na zo fit da kuɗi na bank ne."
Ayyo.
Ya kuma buɗe company Kausar abin ganga drilling, yana gina rijiya. Shi ne coordinator of Islamic. Kaje akwai rafani na guda yana kuma shi Abdul Basit, teacher ne, makaho ne. Je kuma shi akwai Sheikh Bumbas da sauransu, ba su gani amma suna tafsirin Qur'ani. Mu ne muke barin su aka nan. So dalili kenan da yasa muke wannan makarantar makafai. Kuma da iko Allah, inda muka kan nan dai gaba ba koma ba, da iko Allah. But wannan ga abu ba mu muka yi ba, ba kuɗin mu ba ne, ba ƙarfin mu ba ne, Allah ke aiki. Shi Allah ya sa tausan mutanen da ke kallon mu zuciya, shi su ba da sadaka mu da mu yi wannan project.
Har yanzu kana karɓan sarka? Saboda maganan nan da, excuse me to say, na ce wannan wedding, maganan ga da kai ya taci na sosai, saboda idan manya mu samu irin haka, da ina ganin ci gaba ya zo matuka. Sai sa har yanzu hanya na buɗe ga wanda zai taimaka.
Kullum mu muna neman taimako wannan wurin, amma kan da muke yin shi ko yaushe wani na iya kira ne ce ga taimako, mu ba mu karɓi, amma muna yin shi quarterly ne ko kuma muna every 4 months. Kowane 4 months mun zo mu kawo muku update, kamar wanga update kenan kika gani. She yanzu yaushe da mu nemi taimako? Bayan an kare layya da aikin aji. To wannan lokacin nan kin ga mutane sun spend kuɗi aikin aji, an spend layya, yanzu da tara she mu ma mu zo mu karɓi namu na zakka, na sadaka, mu tai mu saka cikin aikin Allah kadan kadan ne. Shekara 2 muka roki muka yi wan. Ni ina cikin organization project garurukan Ghana da yawa, ni ban taba gani ba. Da in kuma kin sani, sai ki gwada mini, ko kai ka sani ka gwada mini. Musulman Ghana su ce sun tashi da su yi wani project cikin 2 years su yi wangan ga irin wannan aka yi gani, ban taba gani ba. Muna da project da yawa da muka yi, wan ni ban taba gani ba. Shi yasa wangan gashe na ce da mutane, ba kowa ke aikin ba, Allah ya kawo mala'ikun shi suke aikin.
Halifa, har yanzu dai kan taimakon ga.
Na'am.
Wayanda ke ƙasashen waje suna so su taimaka ma wannan project, ya za su yi?
Wa'anda ke kasan waje, muna da abin da ake ce mai kamar wanda ke kasan America, muna da Zelle account, sannan muna da Cash App account, sannan muna da GoFundMe da kowa kakan social media kowa gani. Bai da wani wahala. Duk wanda ka bi da taimaka, ka tai kan Peace Dawah Media, number mu na wurin, WhatsApp number ne, contact mu. Kana abin ka taimaka, mun baka mobile money number. In ka gan su Ajiya a mama suna karɓa, ka gan su Mustapha Ibrahim suna karɓa, ka tai Accra Nima wurin Ajiya Awa tana karɓa, ka zo kuma shi Najeriya duka muna da account da komi Najeriya, everything nan dukan nan.
Wanda ke Najeriya yana son ya send?
Saboda nan muna program, in ka tai kan page mu, number mu ka duba, ka kira mu ko ina mu Najeriya kake, ba garin da kake cikin duniya da mu ba mu da representative. In kana son ka yi taimako, In ka tai Kumashi, ofisin mu babba na ajiye wurin. Ka akwai masallaci, yi sallah, ka fito ka ba da sadaka kuma mu taimaka. Wangan ga shi ne cece mu, mu fidda kanmu cikin wahala. Sa'annan kuma irin wan rana ɗaya da ka gan yaran nan na cikin wurin, sai ka gan yaro kana cikin kabari. Albarkacinka, albarkacinki, albarkacin taimakon da kuka yi, mutum ya zo ya yi Allahu Akbar, ce Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, yana Fatiyatul Kitab da yi sallah, domin babu sallah in ba Fatiyatul Kitab. Albarkacin ki, kuɗin da kika taimaka makaranta, mutum na Fatiyatul Kitab, ki kina cikin kabari kina karɓar lada. Kin ga wannan shi ya bani. Ba komai muke son wannan project muke yi ba wallahi, saboda gobe mu ma ba mu, mu da ku duka muna ciki, ba mu san irin wani aiki da mu yi. Allah ya duba ya gafarta mana zunubanmu, ya sa mu gida aljanna ba.
Alifa, bari mu duba yanzu a halin yanzu muna da Performance School for the Blind. Akwai musulmai ciki.
Na'am.
Yanzu muka kammala wannan gini na musulmai, za mu je mu kwaso su daga wurin ne mu kawo nan, ko dai ya za a yi?
Eh, in a iko, insha Allah, in an riga an gama Islamic School for the Blind, we are going to handle it to the Ghana Education Service. So nan lokacin muna da masu ilimi cikin Ghana da yawa. Mu ba mu kai irin wannan ilimin ba. Muna da kowane irin field Ghana, mu musulmai yau muna da shi. She mu zo a gamu da yi magana da gwamnati, mu yaran mu musulman Ghana duka da ke kowane school blind, muna so a komo da sunan. Hatta waɗanda ba musulmai ba ma ne, in suna son su kawo su, ƙofa na buɗe, an ba mu. Wannan ba komai ba ne, an ba mu, namu ne, yaranmu ne. Tunda kuma wurin abin da ake gwadawa other schools nan shi no da gwada nan, amma mu namun ga na Islamic School for the Blind nan, mun ce mai Islamic na Annabi Muhammad kenan. In ka ji an ce Islamic, manzo Allah ke nufi. Kana fahimta maganar ko? Namun nan me da karanta kuma kara wurin Muhammadiyya. Shi sa ana gwada musu secular education, shi kuma suna mai kala Allah ta'ala, kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, alif, ba'un, ta'un, sa'un, jimun, ha'un, haka da gwada musu. Kuma wurin an gwada da na mace, matan suna wurin, in al'adan ta ya zo ba ta sani ba, yara ta yi. They don't know anything about it. Mu laikin mu ne mu gwada musu jinin biki, jinin isti'ada, jinin kaza, differences su mu gwada musu. Makafai ne, ya da su yi lokaci kaza, in kaza ne baki sallah, kin yi sallah. They don't know. Maza da ke wurin ba su san difference between wadi, madi, mazi, mani. Abu uku da ke tafiya da baligin namijin musulmi. Hatta mu ma musulmi, mu masu ganin ba arewa ba su sani ba. To ya kamata mu san wadi, mani, mazi. Duk musulmin da bai san wan ba, yaron zango ya bace, don yana sallah bai sa abin da yake ciki ba. Wani abu ne mazi, wani abu ne wadi, wani abu ne mani? We need to know all this as a good Muslim. Abin da muke kallo ya kamata mu nuna musu wayannan duka kenan, mu gwada musu kitabu wa sunna. Kin ga rayuwar da muke yin ga, the moment ka saki Alkur'ani da hadisi, ka bace, kai tafiyanka kenan. In kana son ko kina son ki save kanki jahannama da wahalan kabari, to wallahi ki kama Qur'ani da hadisi. Ina aka ce kala Allahu, kala Rasul, kin ga aka ce Qur'ani da hadisin nan, she wani na nufin wasu mutane ne. A'a, kai musulmi ne da kake bin Annabi Muhammad. Kowane malami da ke duniya da ke karatu ya ce Qur'an and Sunna, shi kenan kana cikin shi, ba sai ka je ka join wani ƙungiya ba. Kin ga akwai ƙungiya ƙungiya na musulmai. Sabon manzo Allah su wane ne? Su sabon Annabi Muhammad su wane ne?
Mutanen
Ahlus Sunna ne. Amma kin taba kai suna faɗi mu Ahlus Sunna ne? A'a, ai faɗin nan ke gwada kai baka ciki, ba sai ka faɗi ba. In an ce Ahlus Sunna shine alkitabu wa sunna, waɗanda ke tafiyan sa'abbai, abin da manzo Allah ya aikata suke aikatawa, wanda ya ce a bari a bari, ba karo wasu bidiyoyi da wasu abubuwa da bai da mai amfani cikin addinin musulunci. Amma in kika ga mutum ya ce ni Ahlus Sunna ne, da ya faɗi wan, in malami ne, sai ya hau kan mimbari. Mimbari kuma duk mutum da ya hau kan mimbarin Annabi Muhammad ya saya, yana represent wane ne? Annabi Muhammad shine farko da ya hau mimbari. She ya fidda wani kalama da bai da kyau, yayi zagi, ba shi cikin Ahlus Sunna. She ya fidda kalama ya ci mutuncin wani, Ba shi cikin Ahlus Sunna. Ya saya kan mimbari yayi ƙarya, ba shi cikin Ahlus Sunna. Ko ya gaya da wani secret wani wai ya zage mai shi, ba shi cikin Ahlus Sunna. Ahlus Sunna, aka ce Ahlus Sunna shine alkitabu wa sunna, shine aiki. Aiki kake yi. Na farko ka yarda da Allah, tauhidi mai kyau, ba boka, ba turu, ba wani abubuwan da bai da wani amfani cikin addini, ba ka ruwan ƙarshe, kai ka to wa'in ga yara wurin makafai, abin da muke son mu gwada da duniya ake tafiya, irin shaki ya kamata muna gwada musu.
To idan aka kammala wannan makaranta, mun ga 'yan ƙasashen waje ma su ma sun iya su zo su enroll cikin
No problem. Yan Najeriya da waɗansu garuruka sun taba contact na wannan, ce in an buɗe, ko ina kake duniya ka kawo, mu Ghana you are welcome to come. Yes, Islamic school for the blind ne. That means Annabi Muhammad school kenan, school Annabi kenan, school da Annabi ya kafa ne. Ai ga ba mu muka kafa ba, manzo Allah ya kafa Islamic school for the blind, domin ai manzo Allah shi ya kawo addini ya gwada muna.
Even doka ce in aka kammala makarantar nan za a ɗauki handover a ba GES.
Yes.
Wato ita za ta ci gaba da gudanar da.
Eh, ba mu ba private school ba ne, government school ne, government ne. Yanzu duk schools na muke da shi, Islamic school, secondary na duka, ba an ba government ba. A government ke biyan teachers, amma su ke duba, su ke handle? Musulmai ke yi. Headmaster ma musulmi ne, amma gwamnati ke duban su. Islamic school ne. In kika je other schools sun missionaries da menene, ai nasu ne, Christian su ke da wurin, amma gwamnati ke duba. Shi yasa suka control yaran mu, ba su azumi, ba su samu su yi sallah da kyau, ba su sa hijab. Ka gan diyanka da gashi ta mai kyau, gashin na mace alhaura, wai a mata baba. Ai zamanin da aka yi, zamanin da ne duk mutumin zango musulmi na Ghana da yau diyan shi ke zuwa wani secondary school, wani JSS, wani wuri, zamanin da nake gaya miki yau. Hali dai aka tana zuwa su kunna, ba ta samun ta yi sallah da kyau, ba ta azumi, a mata baba, a yi mata wangan nan. Kai ke so ko kai ke so, muna da namu yanzu. Shi yasa Allah ya ce wa qalilun min ibadiyash shakur, wai mutane kadan su ke gode da irin niman da Allah ya musu. Allah ya muna nima fa mu gane fa zamanin ga in kika zo tun KG muna da makaranta da school yanzu. In ka zo JSS muna da makaranta da school, ka ta SSS muna da makaranta da school, muna da clinics yanzu. An buɗe ga New Town ma mun buɗe Islamic, je Ashama mun ana buɗe da wa tewa akwai wani. In ka zo batun ya sunan shi, abu da yawa.
Rayyan Hospital.
To a Rayyan muna da su. Sa'annan Nursing Training College ma gashi an samu muna. Me muke so? Wala abu muke so zamanin gaba mu samu ba? Wa qalilun min ibadiyash shakur, in ji Allah, wa mutane kadan ke gode da irin niman da musu. Ashe wayanda ba, ashe mutane kadan nan su za su shiga aljanna kenan, ba da yawa ba. Shi yasa yanzu gane muna da komai. Shi yasa muke masa mu samu Islamic school for the blind, mu samu wan, mu samu wan. Mu ma muna da namu.
Halifa, yanzu ka ko da yake ka ce bayan sallah za ku Yanzu idan an buɗe, me da me kuke nema, saboda masu wanda suke da niyyar masu bayar bayan sallah su fara shirye-shiryen abin da za su bayar?
Insha Allah da mu buɗe. Wallahi muna neman abubuwa da yawa, ajiya. Abubuwan da muke nema, muna neman siminti, muna neman iron rods, muna neman electronic stuff, muna neman duk wani kayan building material. Wallahi ala bidan shi daga wurin, ala kuma bidan kuɗi, don komi da yin ba da kuɗi ba ba yayi.
Especially wanda za su yi aiki.
Yes, wannan ya ce maka ba yayi addini ko ba yayi wala abu da kuɗi, wala makarancin banza ne, kar yake yi. Shi yasa Allah ya ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Shi yasa kika ga musulmi ya ce wai duniya ba namu ba ne, lahira ne mu namu. To kai ka taba zuwa lahiran ne? Kai kana jiran ka tai lahira tukunna. Duniya ma Allah ya ba mu, shi dai mu da muka yi sakanci. Shi yasa Allah ya ce wai me? قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة. Ba ni na faɗi ba, Qur'ani ya faɗi. Wai duk abin da ka gani duniyan ga mai kyau, in ji Allah, wai yayi ne saboda musulmi. In ka ga mata mai kyau, budurwa tana saye, saboda musulmi, mu muminai mu aka yi muna. Lore Mercedes Benz mai tsada an yi saboda musulmi ne. Gida mai kyau an yi saboda musulmi. Duk abin da kika ganin, ji Allah, qul hiya lil ladzina amanu fil hayatid dunya khalisatan yawmal qiyama. Eh, kaga ce wai kai duniya ba namu ba ne, kai lahira ne naka. Wallahi mu mun nemi duniya cikin alheri, mu kuma nemi lahira.
Shi yasa Allah kuma ya ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Dalili kenan da muka tai aikin haji, da mun kai Rukunul Yamani to Hajarul Aswad, manzo Allah ya ce wai da a shari'a da manzo Allah ya kai wurin to Hajarul Aswad, me muka faɗi? Rabbana atina fid dunya hasana. Annabi ya faɗi nan from Rukunul Yamani to Hajarul Aswad, yana neman duniya da lahira. Shi kake cewa duniya ba namu ba ne, kai makaryaci ne. Ni duniya namu ne ƙwarai, ina son duniya. Eh, duniya mu nemi duniya, in ba da kuɗi ba ba mu rayu. Masallatayyan mun ga dukan ba da kuɗi ba ya ba da kuɗi abinci.
Shi ma duka.
Layya na so a yin gaba da kuɗi ba ba ya yi.
Ba kai kai.
Ajin da aka tanga je ka duba, ba da kuɗi ba ba ya yi. Samaru nan mu da ke tashi nan su ta kasan Turai, su bi daji daji su shiga, su ke kai iyayen nan aikin aji, su ke biya da iyayen nan rentin su, su ke gina gidaje, su ke duban su cikin Ramadan, su ke kai mutane aikin aji. Layya da yi a baye, wani bai da lafiya a baye, fi sabilillahi su kawo. Irin wannan hanyar da suka bi suka zuwa su kamu harziki, da shi ake gina duniya. Shi yasa mu aka tuce mu muke wahala cikin zango, domin muna wasa wurin neman arziki, ba mu son aiki, muna cusa aiki. To irin wannan yasa makarantar makafan ga muke force ina da mu samu mu yi, saboda mu cancanci yaran nan su je su ta aiki instead of su zamna suna bara.
Ok, saboda maudu'inmu na gaba, nan muke kira ga masu hannu da shuni, attajirai wanda kuke neman ku taimaka ta hanyar Allah, inda ya kamata ku sa kuɗin ku kenan. Saboda wannan ma ka kai sadaka jariya da shi.
Kwarai.
Iyayenka da suka rasu ka iya ka bayar ma da sunansu. Insha Allahu kowane ni'ima, kowane lada, kowane haske ka ga ya kai ga kabarinsu. So muna kira ga jama'a, ba mu kare ba kuma lalle kan masu hannu da shuni ba, hatta irin ni da kai, wato irin ni da Taufik da Rashida da muke dan gwagwarmaya, mu ma mun ya mu taimaka. Siminti bag biyar uku mun ya mu sai mu ma mu ba Peace Dawah, mu ce mu ma ga abin da muka iya muka aje, insha Allahu zai taimaka, zai kai mu wani wuri. Haka muna kira ga ƙungiyoyin mata na Ghana nan da ƙasashen waje da kuke iya kuke haɗa kanku, ga hanyar da za ku bi domin kuma ku samu wato rabo nan gaba insha Allahu. Bari mu duba maudu'in mu na biyu muka sauran nan Halifa mun daɗe. Bari mu duba batun haji na wannan shekara, shekara ta 2023. Kai na ganin sanin ka da na yi sosai kwanakin bayan nan, na ga ka fi mayar da hankali kan batun aikin haji.
Na'am.
Saboda na ga har ka je Maka.
Na'am.
Ka je ka duba yadda tsari. Bari mu duba wannan shekara, wani tsari ne ya bambanta da shekarun baya da suka gabata?
Alhamdulillah ala kulli hali, shekaran ga kika duba, kowane shekara Saudiya it improved. Tun zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam, kada ka duba fatoci tun wannan zamani, ko da ke lokacin ba wani fato, mu dai doke shi zamanin da hal yanzu. Da ka dai ka duba fatoci kullum sakewa ne. A zamanin su manzo sallallahu alaihi wasallam, mutanen da ke zuwa aikin aji mutanen Arabian Peninsula nan ne, ba wani African mun ga wani abu. Ke ba karatun ko shi yasa ba cunkoso ba yawa. To she addinin nan yana budewa aka iza jaha nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbik wastaghfiru innahu kana tawwaba. Ayan Qur'ani kenan. Ala zuwa mutanen America su zo, Africa su zo, wani kaza ya zo, shi abin bunkasa bunkasa, abin na bunkasa. Akwai lokaci da malamai suka yi bayani, manzo sallallahu alaihi wasallam da gina, ana gina aikin masallaci, manzo Allah ya buga kaman pinkas, she irin a buga da dusi yayi fitilan nan. She manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kun ga kan abin ga fitula haka, to haka addinin nan dai bazu duniya.
Allahu Akbar.
Ya addinin nan na bazu ko bai bazu ya bazu duniya. To yanzu ka duba Saudiya.
Ci gaban da ake samu ma ba wasa.
Kwarai, yau ma daga ƙasar American, you are proud to say you are a Muslim. In kana tafiya, assalamu alaikum, da sun ganka da fullon, salamu alaikum, ana so you are, I'm proud to be like, you are proud to be a Muslim in kana cikin America, because ya zama wani function ne.
Masha Allah.
Eh, ka bar gemu, Ahlus sunna haka, kitabu wa sunna, ka bar gemu, amma ba ka bari gemu ka ta kwankwarewa, ba kyau.
Wata biya na China haka ta faɗi, ta ce Asma wannan hijab ina jin daɗi.
Ana respecting ka.
Cikin China.
Kwarai ƙwarai. To yanzu cikin wannan abu sai ba ne yanzu aikin aji kika duba duniya ke zuwa wurin, shi yasa it need expansion, it need expansion. To kullum Masjid al-Haram ana gyara abu ne, kullum ana kawo sabo abu ne. Shi yasa mun kuma da Allah ya muna ni'ima da taimako da yanwa yake muna, kowane shekara shi a kai mu idan umra ne ko aikin aji, mun te wurin. For the past 7 years Nake projectin aikin haji. 7 years ina ke in a row ke ga nake yi. Alhamdulillah ala kulli halin, mun ci gaba. Duniya kuwa sun fahimci abin da ake nufi da kitabu wa sunna based on Quran and Hadith kan na ake aikin haji. Amma zamanin da sha da kwaso wani mutane wa zo su gwada da mutane aikin haji, mai shi ma bai yi karatun ba. Mu kuma ba karatu gare mu haka ba, malamai ne ke taimaka muna muke gane abun.
Ka ce da kai abokin malum.
Eh, ni ne kadai, ba taba yi wani ba, ni kadai ne. To ka duba shekaran ga, daga cikin wurin abu da yawa ya sake. Mun zo ka duba Facebook da aka ga duk abin da ya sake ina kawowa. This is the first time da mutane za su je aikin haji su gamu bus free da dai kai ka harami. Farko Saudiya ba su da bus, ba wani bus stop, sai dai ka ɗauki taxi. Yanzu akwai bus free. Yanzu ka te daga harami da kai Safa da Marwa, kai ka gaji, kai sofo ne, ba ka ki tafiya handicap, akwai moto scooter ya kai ka hu ka ko ka.
Sun cire wannan law da suka kawo kamar wanda ya wuce 70 bai.
A yanzu an fidda, ba wani law yanzu, ba wani restriction. Ko kai shekaran ka 140 years ka te ka yi aikin haji.
Me yasa suka cire?
Eh, ai an kare COVID nan. After COVID, Yanzu ba batun COVID.
Da COVID.
Sa'annan kuma mata da bata da maharrami, mata ya ta zo. Duniya ya buɗe, malum masu yin fatawan wannan. Farko na mace bata da maharrami bata ta Saudiya. Yanzu duniya ya buɗe, Saudi sun ba da hanya, malum masu yin fatawa, no problem. Shi yasa waɗannan changes nan duka ka duba kan Facebook, kowane shekara na kawo duk abin da don na iya duba cikin Ramadan she mu yi maza mu je Saudiya. Duk changes nan before aikin haji ni na tun gani, na shoot video da komi. Duk ziyara ziyara da ake gyara, kamar ka je Jabal Saur, yanzu ka je an kulle, ba ya hau kan mountain nan da manzo Allah da Sayyidina Abubakar suka shiga da za su gudu su je Madina. An kulle, me ake yi? Ana gyara. Yanzu da yi lift, wani mashin da dai ta dokan ku ya kai, ba sai ku yi tafiya ba. Kinga rayuwa zai sauƙi. Inda yanzu da yake da wahala shine Jabalun Nur. Shi wannan kan manzo Allah ya bar shi haka suka bar shi. Amma ko shi ma daga baya sun don hawan shi kawai ba wahala ba ne, yana taking ka awa 2 ba ka kare ba, tudu ne, yana da wahala. Ya zan ka dai kan Facebook each and every day dukan na kawo duk abin da ya kamata da kuma bayanai da ya kamata mutane na yi. Kuma ka je Makama Ibrahim kan da yanzu aka yi shi, inda da ka je ka saya, ka je Safa da Marwa, don farko kika duba kasa ne, yanzu akwai 1 2 har bisa, ya da ka yi da menene, duk changes da ke zuwa wurin. To mun doki alkawali da Allah, Allah ya ta ba mu iko da waɗanda ke taimaka mana mu taimu dokon ya ba su arziki. Ba mu ke yi ba, ana muna ne, ana ba mu ne. A ce Alifa wani na ce ga ina abin ka je umra ka doko ka yi program, wani kuma ya ce oh, phone kaza da kuke editing ni ma ran ba ku nan sai muka kowa na muna ne. Abin da muka yi ganna da kuɗi na da wani ni ba bai kuɗi ba ne, ni Allah ya rufa mini asiri ne, amma mutane ke me ke yi. Ki ba ci karatun ko mutanen da ke yi na kuma suna neman kusancin su da Allah ne. Muna da yan Najeriya, muna da yan Ghana, she mu je mu yi, she mu tashe waɗannan video duniya, she mutane na mai na amfani da shi. Yau da yawa malumman mu ma akwai wasu sun da wani ya kira su su mai batun bayanin aikin haji, she su ci Halifan na video nan inda kai bayani kazan nan su suka gwada mini wai abin yayi qualify daidai daidai. Shin baya she malamai su je su ba su bai ni da ba malami ya explain maka, ka duba video ya maka sauƙi. Yawa, to shi yasa wayannan changes nan ya zo, kuma alhamdulillah shekaran ga aikin haji na tafiya smoothly.
To ban mu dawo cikin nan ƙasar Ghana.
To.
Kaman shekaru bayan da ka wuce kana ɗaya daga cikin masu yaƙi ko kuma in ce masu fafutuka ganin cewa an sauke ICP. Saboda kana ganin cewa wasu ababa bai tafiya yadda ya kamata cikin Hajj Board.
Haka ne.
To yanzu an sauke shi.
An sauke shi.
Mana Honorable Alhaji Bin Abdullah.
Bin Abdullah, eh.
Ya kaga gudun shi, kuma me zaka ce dangane da aiki?
Eh, ala kulli
Kaga manta kuɗin da aka ajiye, mutane da yawa har yanzu na ganin cewa yana da yawa.
Eh, ala kulli halin, kin ga lamarin Sheikh ICK shekara wurin 3 kenan muna ta buga baya a sauke shi. Kuma ni na faɗi ko ina video sun na ni ban moya bi na ba. Dalilan da na ce Ghana su sauke Sheikh IC Queen nan, wallahi ko yaran shi da jikokin shi suna gode mini. Na imani domin baba kakanmu ne ya girma, akwai wani age you need to retire and stay. Yaran jikokinka nan na shafa maka kanka haka, kai ma Allah zai yi abin nan ko energies. Ban ce mu ba, amma nemo irin waɗanda za su ci don aikin haji bai need sofo, yana need Samaru na ne, amma masu ilimin Qur'ani da hadisi. Don ba ilimin Qur'ani da hadisi ba aikin haji. To Sheikh IC ko muka bubbuga bayan da muka ta yi wancan shekara da na zo ni da ke wani program na kuma yi mu da su Alhaji Papa Angola aka muka ta fama. To alhamdulillah shi aka sauke shi. Da aka sauke shi aka buɗe abu biyu. Yanzu ba abu guda ke tafiya ba, muna da Hajj Board, muna da Hajj Secretariat. Ki Karatun ko akwai Faruk, shine Hajj Secretariat leader. Ben Abdullah shine Hajj Board. Amma Ben Abdullah nan shi yanzu ya shigo ciki. Faruk ya san kai kadan, saboda Honorable Manaf na taimaka mai. Wani Manaf shi ya san aiki sosai, amma Faruk ba ya sani, amma bai fi Manaf sani ba. Ben Abdullah shi bai san aikin ba tukun, yanzu ne yake zuwa. Amma Ben Abdullah wani mutum ne da ina kallo in Ghana future, yana da future cikin politics in Ghana. Mutum ne mai ankuri, mutum ne mai fahimta, mutum ne da ko wani abu ne. Yau ka duba cikin politicians in Ghana, garka an ya kira wala zage shi, kin taba wannan maganar shi. Guy nan is, I just love that guy. Wallahi ban sa abin da ya sa ba. Shi yasa mu da muka yi abin nan, mu ba tunanin mu ne a kawo Bin Abdullah ba. Wallahi ni na cikin wannan, ni da tunani na ne Honorable Manaf ya kamata a ba wuri, a bashi Hajj Board. Shi Allah bai sa ba, shi Allah ya doko Ben Abdullah ya zo ya saka wurin. Domin Manaf ya yi smart, da ya ga mu da Hajj Board na fada shekaru da yawa, shi kira na yayi, yana kallo abin nan damuwan na da yawa. Menene matsalan kashin ce? Matsala kaza, matsala kaza, matsala kaza. Malamai da kuke kawo su su koya da mutane aikin aji, some of them are not qualified. Banda wannan, alazan nan sun zo wurin kwanan su bai yi ba. Banda wannan, abincin su bai yi ba. Alazai na zuwa su bace cikin harami, mu ke taimaka musu. Ni kuma ban aiki da gangana. She na ba da shawara. Shawaran da na baye, she suka fara wancan shekara. Wannan shekaran nan su Manaf da suka yi hankalin da suka gane nan, shi da wani shawara. Mu muna tafiya da yan American da yan Nigeria, ina ganin aikin da suke yi, muna tafiya. Shi ne suna dokan waɗansu timun nan waɗanda suka yi karatu daga cikin Jami'atul Islam, ko kuwa Kasim, ko kuwa Ummul Qura, ko kuwa Riyadh. Sunan mutane ne almajiran Gana ne da suke karatu daga ina? Saudiya. Sai sa sunan kullum ina suke zuwa? Harami. Ba ka fi su sanin harami ba, ba ka fi su sanin kitabu wa sunna ba. Muna da kuma waɗanda su sun kare karatu suna gida, amma Samaru na ne. Shi muka ce irin waɗanda ya kamata kuna employ, she ku zo da su. Waɗanda ke wuri suka karatun nan, in da ku ba wannan ga $1000 mutum guda ne, she ku ba su 500. She kuma ni waɗanda su zo su da ke Madina, she su kai su ziyara, su gwaggwada musu, ko da timin kunnan kadan su kamu da su. In sun kai Maka, she kuma yan Ummul Kura da yan Kasai da ke wurin da kuka doke su aiki, she su je su aiki. She ban shawa haka yan Najeriya da yan Ivory Coast, gari da yawa ke yi. She muka ta fada. An kin taba akwai shekaran da aka biyo ni ma daga Mina, fada ya tashi ni da yan Hajj Board, aka kakkara su fika ana fada. Na ce na yi hakan na kallon su, domin dalili ai suna ma ban yi fada ne, ni na yayi bala'i. Amma abin da yasa ban yi bala'i ba, ni guestin Allah ne. Allah ya faɗi wai duk mutum da ya sa ihram bai cin mutunci, bai zagi. Ni na san Qur'ani da hadisi, shi yasa ina Maka ka kwashe ni da mari ban rama, domin ina cikin mai ihram. An ma'anar ihram an haramta maka wasu abubuwa. Fada ba shi ciki, ba cin mutunci, ba zage-zage, ba komi. Shi na shirin shirun da na yin nan kuma as-sabirin. To yau shirun da na yi na shekaru da yawa da ake ataki nan nan, an ci da mana mutunci, an ci da babana mutunci. Yau ga abin da nake faɗi na sami. Wancan shekara an yi kan da muke so, shi yasa da muka buga bayan shi muka saya. Shekaran ga kuma ba gani ba. Je ka duba malumman da suka doki, su Malam Halil, su Malam Farhan da sauransu. Malumma ne wanda suka yi karatu daga Saudiya. Sun san inda kana in terms of aikin aji. Ni da nake zamanin gawo, in nan yi bayanin aikin aji tare da wayannan malamai da na gan suke tafiya da su, suna da yawa na Hajj Board dawa team na yau. To cikin ilimi, kamar sunan giwa ne, ni kiyashi. Sunan cikin ilimi o giwa ne, ni ne kiyashi. Kin san dai rai ne kenan. Yawa, to haka su suke. To yau an samu kan da muke so, not everything will be perfect. Ba wanda ne yi daidai duniya shewa Shi Allah.
Shi Allah.
Shi sa tun da sun yi waɗanga kadan, aikin ajin na tafiya smoothly. Wallahi suna so kuɗin aikin ajin nan ko nawa ne, ni ba ruwana.
To amma bari mu duba batun kuɗin haji, aikin haji. Idan ka compare da wasu ƙasashen mu, kamar West African countries, mun mu ce da yawa na ganin ya yawa. Kana harka da 'yan Najeriya ka san yadda Najeriya ke kuma ka san irin treatment da ake ba su, guzurin da ake ba su, sauransu.
Na yi haka.
Me yasa namu ya differ?
Eh, kuɗin aikin aji na shekaran gada yan Gana ke kallo yayi yawa. Akwai abubuwan da ya bari yayi yawa. Na farko, Gwamnatin Ghana ya yi da musulmai, kowa ya ji, kuma ku aika da Akufo-Addo da Bawumia, sun san maganar da nake faɗi, ni ban karya, kuma sun ji ni, na aika musu, ni da kaina ta nan dan aika.
Sosai.
Kwarai, sun muna mugu, word da aka ce mugu, sun yi muna ƙoƙari.
Hada Dr. Bawumia.
Kwarai. Sun yi muna ƙoƙari shekaru da yawa tun da suka hau power, amma shekaran ga ba su yi wannan ba. Shi ne mai the Ghana government, vice president da Ghana Hajj Board sun nemi akwai abin da ake ce mai subsidize on each hujjaj. She shekaran ga gwamnatin Ghana wai bai da kuɗi.
Tattalin arziki.
Tattalin arziki. Wancan shekara kowane alhaji, kamar dai na manta amount, amma I think it's about $800 for each hujjaj.
Masha Allah.
Gwamnati ya take care of wannan. Gwamnatin da ke kanka su suka yi wannan, amma shekaran ga bai ba da pesewa ba, shi yasa kuɗi ya te bisa, wai bai da kuɗi. Kuma sun san maganan ga, ina da evidence, ina da shi. Faruk da kanshi da ya te kowane station yake program ya faɗi, ina da video.
Faɗi nan ma.
Ya faɗi nan, ina da video, an ina tare video saboda ina yi magana ka ce shan ka maka video.
Kawo hujja.
Yawa, haka nake. She gwamnati ce bai ba da kuɗin, bai ba da kuɗin. Amina da vice president da ya kamata shi a dan shi shiga, shi ma shi shiga, abin bai yi ba. To wannan kuɗin she kawo mana problem. Kina bi gani wato na biyu, an kara tax daga Saudiya. Na uku, an kara kuɗin Mina daga Saudiya. Na fudu, recession na duniya, kuɗin flight ya karu dun duniya. Dalili da ya bani aikin ajin Ghana ya yi tsada kenan. Inda gwamnatin Ghana ya yi subsidizing nan, da mun biya kamar 5001 ko 5002.
Ba an tambaye ka, Najeriya, ka duba lamarin Su ma suna samun irin wayannan subsidies ɗin?
Kwarai. Eh, Najeriya akwai kan da su suke yin shi, ba kamar kan da Ghana gaba ne. In da aka yi batun aikin aji, duk West Africa duka ba wanda kai Najeriya iya yi. Ghana mu bera ne cikin beraye, mu ba mu ciki. Najeriya in an kare aikin aji, in da soma aikin aji na sabon shekara, tun yanzu aka fara wannan process, ana gwada musu classes na month, sun sani. Mutumin Najeriya bai bacewa cikin harami bai sa abin da yake ciki ba.
Wayyo.
Mutumin Ghana ta bace, ta bace. Wasu mu ma yan Ghana ma su suna zuwa ne to kawai to su yi foto da kyau, su sa a korin Maka wa a ce mata ajiya. In ta ba da zakka kuma a kira ta zakka, a kira ki ajiya don ki sa korin Maka. To ran da kika ba da zakka sai a kira ki zakka, ran da kika yi sallah sai a kira ki sallah, ran da kika yi azumi sai a kira ki azumi.
Muhimmancin abin da muke.
Mu muna zuwa foto ne wasu mu. Ni ka gaya miki, ni na ga mutanen Ghana daga aikin aji, ban sani ba ko aji suka zo ko sun zo to ne, I don't know what they do. Akwai wani wannan ga dai fada Dagombawa su buga ni. Na ji an ce ba wa ba Dagombe ne, wai wa an ce ba Dagombe ne, ana cewa ba Dagombawa ku buga ni, ana cewa labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Badagombe na ji labari wa an ce bai shi Badagombe ne, wai sai ce innal amsa.
Hamza.
Ba Hamza ba ne, ba sai gina Hamza ba ne, Amda aka ce, amma wa Badagombe ne ya faɗi wannan magana.
Sun kama.
Shi yasa abu da nake son gane, shekaran ga yan Ghana suna ƙoƙari. Ben Abdallah ya yi ƙoƙari, Faruk ya yi ƙoƙari, ya suna shi, dawa team sun yi ƙoƙari, medical team sun yi ƙoƙari, duk abin da suka yi nan sun yi ƙoƙari. Inda ya sa mu yanzu bai kamata mutum kai kullum ka ta ganin kuskuren wani ba ne.
Kuskure ba.
Ya kamata kuma kana ganin alheri. To ni aka nake, tun da mun yi fada 7 years, yanzu an gyara yayi.
Ni har yanzu na kan wannan batu, me yasa Ghana ba su ba alhazan su guziri?
Eh, ai ba shi cikin system mu. Ai guzurin kenan subsidize za ku gwamnati da bai bayan ba. Najeriya ka ba da kuɗi, akwai guzurin da aka ba ku in kun sauka. Akwai wanda za ba su 500, akwai wanda ake ba su kaza, kowa da kanna terms kanna ya biya shi. Kuma Najeriya ba ka compare Najeriya da Ghana. Kin gane magana ko? Najeriya inda suke kwana, tafiya suke yi su te arami. Mutanen Ghana ba su zuwa arami sallan jama'a.
Ka san quotan da aka Quotan da aka ba Ghana 6500.
Wasu su ba su zuwa. Eh.
A labarin da na samu, wai An samu seat da yawa, an samu.
An samu seat.
Wurin 4000 ne aka samu confirm.
Eh, saboda kuɗin nan yayi da mutane sada, shi yasa an yi kan zabo. Kan zabo su
Wannan ba zai affect Ghana next year ba?
A ne affect su. Ai to mutane ba su zo ba, maybe ma an rage musu next year, ga bamu da kuɗi yayi.
Tourist visa nan fa?
Eh, tourist, kin gan aikin aji da kanshi ba yau ba ne fara, ya daɗe. Tourist visa bai aikin aji, visiting visa bai aikin aji, family visa bai aikin aji.
Amma an ka je da su fa, ka yi aikin ka?
In dai ka taya da tourist visa, visiting visa, family visa, ko umra visa, waɗanga visa category guda fudu, in ka taya da su lokacin aikin aji, she ka te ka yi aikin aji, in ba kama ka ba, ka yi aikin ajin ka, ka fita.
Baka da matsala.
Amma in authority Saudiya aka kama ka baka da visan aikin aji, an ban ka zuwa Saudiya for 10 years. Banda wannan kuma an kulle ka a funding ka ko a funding ki. Shi yasa wasu na yin kan zabo, which duniya ba gane ka ke yi ba, ba Najeriya ka ke yi, duk duniya na wannan. Akwai ma fatawan da wasu malamai suka baye don a bari wayin mutum da ya yi wannan bai da aikin aji. Wasu malamai suka ce a kariya kake yi. Ba ina Allah ya ce mutum ya zai karɓi visa nan ya teme, amma duniya ya zo ana bidan saboda stampede aka yi wannan, a yi visa don a gyara wuri don musulunci ya yi kyau. Shi yasa suka yi wannan. Ai dama aikin aji Allah ya ce mai in kana da kuɗi, kana da ƙarfi, kana da kaza, ba ka da ciwo, ka te ko she ka te ka yi mai, ka je ka yi wannan. Shi yasa wannan masu zuwa da wayannan visa nan, ni kullum addu'an da nake musu, Allah kar Allah sa kama su.
Ka Allah
Eh, Allah sa su yi lafiya, amma dai su sani su kan zabo ne. Inda suke samun matsala shine mai Mina. Ka ya kai yawo Maka, amma ran on the 8th of Zulhijja ya za ka samu bus da zai kai ka Mina? Mina cikin wani ema da ka te ka kwanta? Ema wani gari kana da tagin su na fataga. Eh, su ma kowane gari kuma na da polisai bakin gate. So kowa dai na kan zabo ana binciki. Addu'an da nake yi, Allah sa kowa ya yi ta yi aikin aji, ya fidda wannan rukunin na jikin shi. Amma aikin aji, ki sani ka sani, Allah ya ce wai mai kuɗi yo da mai lafiya kaki ta aikin aji ko ka tashi ka ta aikin aji. Da yawa mu muna ganin su wurin suna bara, domin yawancin mutanen Afirka mu, Gana, Najeriya ko duniya, most ana fara zuwa ina? Madina ne. Madina kuma ba aikin aji Madina, umra abin da ake ziyara ne. Aikin aji na somawa daga ina? On the 8th of Zulhijja ake barin Mina, ake barin Makka a wuce daga ina? Mina. Shi yasa wannan kamata mutane su sani, in ka ci kudinka da akorin Maka da kuke sawa daga Madina ka zo Maka, kudinki ya kare, ba kuɗin guziri ba mai kaki zage diyanki ki ta kira mai da kuɗi ki yi fushi o ki kika ci. Akwai kan rago, kan rago da ke Madina wurin Masjidin Bilal, na kawo video shi, suna zuwa su ci kan rago ne da kifi da lafiya momin nan su cika wallahi.
Kamin su kai
Kamin su kai Maka sun ci kan rago.
Wasu kuma sun sai kayan tsarabar da za su bayar tun.
Wallahi ya samu yayanmu nan, ina kun yi hankuri ku riƙa kuɗin ku. In an kare aikin aji, she ku te daga ina? Ku je daga Jidda, akwai marketing Jidda cikin dare, kayan araha mai kyau.
Ka san ce akwai Maka Madina na yafi quality, yafi kyau haka.
Haka suka faɗi. To dole ne ki sa akorin Maka, adon mata ne. Amma namiji ne sa akorin Maka shiririta ne. Shiri in yayi yawa sunan shi shiririta. Akorin Maka malamai ba su ce haramu ba ne, amma yana iya zama haramu ko riya akan da kika sa shi. Wata mata sa wan wai ni na kai kaina, wan an kai ni ne, wan na ta na biyu kenan. Kaga wan riya zo wurin. Tun da ku kun san ma'anar shi, riya kenan.
Shi duka.
Domin in kika sa akorin Maka aka kira ki ajiya, ran da kika ba da zakka kuma sha kira ki zakka, ran da kika yi azumi sha kira ki azumi. Ma'anar shi duka kenan da mu faɗi. Allah ne ya sa ba aikin riya ba ne, amma namiji mai sa akorin Maka shi wannan shiririta ne. In kuma ka sa akorin Makan nan don alama a gane kin yi aikin aji ne, ko don a gane ka yi aikin aji, ya zama riya. Yi ba mutum magana ko shi yasa.
Mu kamar maza ma kiyayewa ko wurin Makkan nan mu ba mu da.
Okay.
In an kira ki kuma Hajiya, Nana Aisha ai ta yi aikin haji, ba kira ta hajiya ba. Sayyidina Abubakar ai ya yi haji.
To, ina aka samu wanga hajjin da?
Ma'anar Alhaji bako cikin Larubanci.
To, ina tun yaushe aka fara wanga batu?
Ai Balarabe in ka zo wurin bai san me zai kira ka ba. Bai san sunan ki ba ai. Sai ce haji, haji.
Okay.
Haji, haji, haji. Sunan shi kenan. Ai bai san suna na ba, shi yasa haji, haji, haji. To, garin Larabawa na duka kin taba ganin wani Balarabe an kira shi Alhaji? Mu Afirka kadai ne. Da mai siyata ya zo, wata ma in ba ka kira ta Alhaji ba, wallahi cin mutuncin da za ta miki. Wata kila iya kin ganta, kamar yanzu Hajiya Asma'u kin ta kin zo, sai na game da ita. Asma'u, ba ki san na ta yi aikin haji ba ne. Amma yana da girmamawa ne, yana da ban sha'awa ka iya ka kira sunan wani sa ga ka ce Asma'u. In ga yana da dan Hajiya Asma'u, yana da dan ban sha'awa. Amma kana kara riya ciki, riya Allah bai son riya.
To, saboda lokacin mu, bari mu duba irin mistakes da ake yi a wurin aikin haji.
Na'am.
Kamar wani voice da muka ji, wani wai ya je ya yi Safa da Marwa guda biyar kama.
To, Yana kaina. Na farko, Wannan tambayan da kika yi shine wani ne wai ta yi tawafi.
mistakes nan da za mu duba.
Tawafi ta yi daidaya biyar. Tana bidan yan uwayenta sai ba ta gansu ba, sai ta fita ta tafi gida. Ya za ta yi ta gyara wannan tawafin umra? Domin aikin hajjin tamattu'i ne za ta yi.
Tawafi nawa ya kamata ta yi?
Tawafi bakwai ne.
She ta yi biyar.
Ta fita.
Wasu na nan kuma kidaya ne ya ɓace.
Kidaya shi kenan, dan gama duka ne.
Okay.
Da ta fitan nan, to tun da ta komo nan malamai suka ce ta komo sauran ta nawa? Guda biyu. Ta zo ta continue guda biyu. In ta kare biyun nan, ta te ta sha Zamzam, ta yi nafila Makama Ibrahim, ta sha Zamzam, ta te ta yi sa'ayi, shine Safa da Marwa, inna Safa wal Marwata min sha'airillah. Shi kuma bakwai da ta yi. In ta kare Safa da Marwa, sai ta yi me? Sai ta yi aski. Wasu malamai ma sun ce mata ba daidai ba ne su kaba gashi su saboda al'aura ne. Wasu ɓangaren malamai kuma suka ce a'a, ta iya ta nemi afasu kankani ta yanka. Amma in kika tai wuri kaki je kina bidan afasu wani namiji ya kama gashin mijinki da kike duba, ki namiji ya yanka miki, kin zama kaza kenan. Ki da kanki ki nemi abu yankin ma ki wannan ne. To wannan ya fix. To in ya dace kuma da kin yi Safa da Marwa daidai bakwai, she kika fita. Da kika fita da she kika je kika yi aski ko kai aski, kai ba ka san akwai Safa da Marwa ba, amma ka yi tawafin ka kare. A'a, she ka komo ka zo kuma ka yi tawafin kan nan na Safa da Marwa ka complete. In ka kare, ba dole ba ne in dai baka da gashi ka kuma yi mai baban, don ka tun yi da kai tawafi na gaban mataf daga Kaba ka fita, amma ka manta da Safa da Marwa, shi ka komo kai. Akwai kuma kuskure kuma na biyu, shine mutum ne na tawafi, she ya manta nawa yayi. To nan malamai suka ce kamar mutum ne kana sallah kayi, sai ka ce uku na yi ko dai biyu, yana maka waswasi. To nan malamai suka ce akwai hadisin Annabi wai da ma yaribuka ila ma la yaribuka, ka bar abin da ke maka shakka ka kama wanda bai maka shakka. Shine in kana sallah ne sai kai biyu na yi ko uku, ka doke shi biyu kai, doki less na kasa, saboda in ka doki na bisan ka kare kana tafiya ma kana kuma tunani. Doki na kasa she ka kara biyu. Wannan nan ya bani ka fita cikin shakku. In ma ka yi kari ne, almuhimmu ka ga ya maka daidai, Allah ne ya tausaya maka, bai gafara ya karɓi maka. Shi yasa in kana tawafi she kai biyar, she na maka ko fudu kai, fudu na yi ko biyar, fudu na yi ko biyar. Nan malamai suka ce mai da shi fudu. Ka mai da shi fudu, she ka yi mai, ka continue da na biyar, shida, bakwai, ka kare, ka tai ka yi sa'ayi. Yana da dace kana kuma tawafi she kai kari, wani bi ka yi tusa ne, wani abu ne ka yi kari, alwalanka ya bata. Domin cikin Kaba in alwalanka ya bata dole ka sake alwala, masallaci ne. She ka yi tawafi shida, misali ka yi shida ko ka yi biyar, she alwalanka ya kare, she ka fita ka tai ka sake alwala. In ka komo ba za ka zo ka start ba ne. Guda wannan ba ka samu da ba shi da ka yi. In ka yi biyar ne, she ka alwalanka ya kare, she ka tai ka yi alwala ka zo, she ka zo ka kama shida, bakwai.
Bakwai.
Shi yasa always Wanda ba ka yin ba za ka yi mai continue. Amma in na Safa da Marwa ne, wasu malamai sun ce inna Safa da Marwa yake nan, inna Safa wal Marwata min sha'airillah, wannan wurin nan ba cikin masallaci ba ne. In kana Safa da Marwa sai alwallanka ya kare, alwallan ya kare, in dai alwallan nan ya bata, malamai wai ka continue ka yi Safa da Marwanka, saboda wurin Safa da Marwa ba shi cikin masallacin Kaba. Haka wasu malamai suka yi bayani. In ka doki na wasu malamai sun ce ka je ka sake alwala ka zo ka yi, dama ya ribuka ila ma la ya ribuka, ka bar abin da ke maka shakku ka kama wanda bai maka shakka. Question na karshe, yana dace na mace ne ailanta sun doko mikati daga Zulhulaifa. Zulhulaifa shine Madina. She kuka doko mikati daga wurin, she al'adar ki ya zo, amma kin doki niyan yin aikin aji tamattu'i. Ko tamattu'i shine kayi umura kayi aikin aji, ma'anan shi kenan. To ya da ka yi? To yanzu wannan wurin ba ka nan da za ka yi, she ya ki? Akwai hadisi ya zo biyu. Akwai lokacin da Nana Aisha al'adanta ya zo wurin, manzo Allah bani ta yi wanka ta gyara jikinta, ya ce yake aikin ajinki da shi aka nan. Amma akwai kuma wata kuma an kai wurin, ita ma ta aifu, nan jinin biki ko ta aifu, manzo Allah ya bani aka bani ta yi wanka ta wuce aikin aji. Amma in kuka taimaka sai dace tamattu'i ne da ki yi, al'adan nan na nan bai fita ba, ko ba ki iya ki shiga cikin Kaba ki yi tawafi yo, she ki bar batun umuran, ki bar batun shi. Wasu malamai sun ce a ta ya ta yi sa'i. Ni ba goyon bayan wannan. Malummanmu na Ahlus Sunna wasu su suka ce muna ta bar wannan batun abu, ta yi ankuri. Al'adar kwana nawa ke yi? Wata na mace kwana 4, wata kwana 5, wata 6, wata 7. In ka gan ya wuce 7 bisa da shi 10, ciwo ne. Wasu malamai akwai fatawa da yawa, ba wannan topic yau muke yi ba. She ki yi ankuri, mai yiwa ya kare kamin lokacin mai da da je a fara aikin aji, she ki take abinki in bai yanke ba.
To in ya zo lokacin da kike da fara aikin hajji fa?
Shi da mu kai wurin. In bai yanke ba, she yau ne 8 of Zulhijja. To ga karatu nan, nan karatun ke da dani. Wani niyya kika doki daga wurin da kika zo? Kin doki niyyar yin aikin tamattu'i. To aikin aji muna da guda uku: akwai aikin aji ifrad, akwai kiran, sa'annan akwai at-tamattu'i. Aikin aji tamattu'i, ka yi umura ka yi aikin aji. Umura ka fidda irami, ka yi yawo 8 of Zulhijja, ka sa iram, ka wuce Mina. Aikin aji ifrad shine mutanen da ke kasan Makka suke ifrad, su ba su umura, za su wuce ne ranar 8 of Zulhijja su je su yi aiki. Aikin aji kiran shine wannan da shigo da iram on the 8 of Zulhijja, da shigowar shi an wuce Mina, da fi da rigan shi da wuce gaba ɗaya ne. In aka so da yi tawafil ifaza, dai ada umura da aikin aji, tawafi da sa'ayi duka guda ya yi ya gamu, shi ake ce mai kiran. To in ya dace na macen jinin nan ya zo, shi nan malamanmu suka ce ba, malamai suka ce ki do maza maza on the 8 of Zulhijja nan ki sa kayan ki ihram.
Duk da jinin?
Duk da jinin, she ki doki niyyar yin aikin aji kiran.
Kenan kana kai aikin hajji da jini?
Eh, kai aikin aji da jini, masallacin Kaba ne ba ki shiga.
A'a.
A ba ki shiga Kaba don aikin ajin nan. Za ku wuce Mina, ku je Masjidin Namira, ku je Arafa, ku je kuma ina, Muzdalifa, ku fita Muzdalifa ku zo Jamarat, ku fita Jamarat ku yi aski ko ku je ku yi tawaful ifaza. Aikin aji ke ka kai komi, amma tawafi Kaban nan baka ka shiga. Shi yasa nan kin samu aikin aji saboda mai alhajju Arafa. Manzo Allah wai aikin aji duka shine mai Arafa. Shi yasa kin samu aikin ajinki kamin ki ce da ku zo back to Makka. Wani bi jini ya kare, kin yi jifan farko, jini ya kare, kin duba, she ki take ki gyara jikinki, ki yi wanka, ki yi alwala, ki je ki shiga Kaba ki yi sauran. Kin doki niyyar yin aikin aji mai kiran. In kin yi tawafi na tawafin ifaza ya shiga ma abu biyu, in kin yi sa'i ya shiga ma abu biyu. Shi yasa nan kin ajiye tamattu'i, kin doki kiran, ya yi daidai, ba wani abu. Haka mu dai Malumman mu na Ahlus Sunna suka karantar da mu. Abin da muka faɗin ga, kin ga
Akwai wasu maluma daban ne. Kana ta maluma Ahlus Sunna.
Eh, an na ce malumman mu Ahlus Sunna, kin gan ni mutum ne da nake bin kitabu wa sunna. Shi yasa an na ce malumman mu Ahlus Sunna suna da yawa.
Amma Halifa, wani ya ce musulmi duka yana bin Qur'ani.
A ba musulmi duka ba.
Ko akwai musulmin da bai bin Qur'ani?
Eh, akwai Qur'aniyun. Akwai, muna da Qur'aniyun. Muna da wani, muna da wani, suna nan, kun san su, ban faɗin sunan. Suna nan. Ba su bin Qur'ani hadisi. Mu Qur'ani da hadisi ne.
To.
Aiki misali yau zai je Kumasi, akwai Malam Rashad, malamin mu kenan, su Ustaz Ali, su Chief Imam, su Imam Aji Umar, su Malam Yusuf Sa'id Yaya, suna nan, su Sheikh Lutfi, su Limamin Ahli Sunna Shantirji, su Malam Abdul Wadud, su Ali Fatal Akbar. Mu malumman mu kenan na Ahli Sunna.
Da kitabu.
Eh, na kitabu sunna namu kenan. Wannan ya wuci wanga wurin, mu ba wurin.
Ku ciki. Kai dai saboda lokaci, last bara da aka yi aikin hajji, wata yar uwana ta je, she ta zo take gaya mini cewa wai sun je, bayan sun komo haji sun dawo an gama komai, she suna ɗaki, she ɗaya ta cire irin za ta yi ta wanka, sai cire jikinta, za she suka ga ta yi kitson wig, irin dogo-dogon wig nan, ka gane, singles nan, she ta yi. Da she da aka tambaye ta, a ke da zaki zo aikin haji da abin da kika fito Ghana kika zo, wai saboda yadda gashin ta yake bai da kyau, in ta bar shi ya lalace kwata-kwata.
Wig ta yi kara gashi.
Ta yi karan gashi.
Okay.
Ta yi aikin haji da shi.
Eh, to na mace mai kara gashi, manzo Allah ya sine musu.
Subhanallah, na farko.
Duk na mace da ta yi kara gashi, Annabi ya sine mata albarka. Shi yasa nan duk na mace da ba ta kara gashi, Annabi ya sa mata albarka.
Wayyo.
Kara gashin nan shi ya cika muku aljannu cikin zango. Shi yasa aljannu ke damun su. Shi yasa na mace ta yi kara gashi, shi ta yi aikin aji. Ni ba yance aikin ajin ta bai yi ba, amma dai tana da sini wanda Annabi ya mata na kara gashi. Kin ga magana ko? Manzo Allah ya sine da mai kara gashi, bai da kyau. Shi yasa nan in an zo a yi aikin aji, an kai daga wayanda suka fito Madina suka zo Zulhulaifa, daga wuri shi yasa ake bari kowa ya fidda kaifan shi. Kin fidda akaifa, gashin amata da na mara da kafa akaifan, sai a fite a gyara jiki tukunnan mai a sa irami a shigo cikin Makka. To mai kara gashi, to ki yi ankuri da kin kai wurin ki fidda kara gashi, domin kara gashi dangerous ne. Sa'annan wasu mata kuma suna shan magani, magani wai ba su son ailan su ya zo.
Al'adan su ya zo.
Malamai akwai waɗanda suka yi fatawa suka ce babu damuwa tun da kaza kaza. Kamar ni malumman mu na Ahlus Sunna, wasu malaman mu ba mu tafiya da wannan.
Ce bai dace ba.
Ailan ki ne Allah ya yi miki shi.
Lokacin zuwan shi.
Bari shi, Allah ya san da zaman ki. Bari abin ya zo, kina kara da kanki ciwo ne. Maganin da kike sha, wai abin kamar mutum toilet na jinka, ka ce ma ka yi ciwo kake. Boli na jinka, wai na masa bolin ban ya fita, ciwo ne. Abinci kike ci, abinci kake ci, ka yi boli, ka yi kashi. Na mace aka Allah ya yi ki ala in na mace al'adanta bai zo ba wata 1, wata 2, wata 3, to ba ta da lafiya.
Haka al'ada yake.
Eh, in dai ba ciwon jikinta ba ne, aljannu ke masu shi. Shi yasa na ce na mace da ke aikin aji, mu muna cikin ɓangaren malam. Akwai malaman da suka ce an ya sha magani wa ku ji mu wai anya. Amma kika tambayi malamin nan yana da Qur'ani da hadisi, wani biya ce ai malam wani sun ce wannan maganar su kenan. Amma ni na fi tafiya da malaman da suka ce kar a yi wannan. Kaga ni ma ra'ayi na kenan, kai ma ka da kiwon mu da kai mu ga mu gaban manzon Allah, eh, mu gaban ran tashin kiyama a ga wannan nashi ire
Da yawa da dan so mu tattauna saboda lokaci Da mu, amma na san idan ka sake dawo Allahu mun ci
Lokaci. Insha Allah mu muna nan. Mun yi shiri malamai, mu ba malum ba
So muna so ka yi maganan ka na ƙarshe da za ka yi, mu fara kan batun aikin haji, sannan ka kare da batun makarantar da kuke ginawa na makafai.
Eh, magana na duka shine Allah sa duk wanda da ku je ku yi aikin aji. Na farko yanzu haka akwai yayan mu da yawa suna Kumashi daga gida gida, wai da sallame a doki lore ba ana fi da ta da ita airport. Kin ga Kumashi ba mu tashi wurin ko ina muke tashi?
Accra.
Wallahi kin ki zo ba ki samu ki tashi ba, ki koma. In ta koma Kumashi kin kama labe labe kenan.
Ta fara boyewa cikin gida ke.
Shi yasa sallama ina ta aikin aji sunnan manzon Allah ne. Amma zamanin ga kan da kuka yi da ya wuce wannan, ku sallama juna.
Yaranka ka ajiye su, ka musu nasiha na mutuwa, don wani bi ka ta baka komowa. Ana zuwa ana mutuwa. Shi yasa ki musu nasiha mai kyau. In wani na bin ki bashi, wata na bin ki bashi, ki biya. Wanda ki da su ba ku magana, ku yi magana.
Yanzu na tuna, masu karɓan kuɗin loan su biya kuɗin aikin haji fa.
A wannan magana su malamai ne, ni ba malami ba ne. Ai loan bai da kyau, interest Musulunci ya ana. Shi yasa ni ba malami ba ne ce wani ya karɓi loan ya ta aikin haji, ban san fatawan ba.
To shikenan.
Eh, ban yan shiga gaban Allah in ji a mini magana tambaye ni. Amma su wanda suke sallaman kaki da ki sallame mutane da yawa cika lore a kai ki New Plan Station da ko kuwa da ta da ki airport, kuma shi ki hau plane ki zo Kotoka, da kin zo Hajj Village ba ki samu kin ba, ki zo kina unguwa kina labe labe. Shi yasa wurin sallaman nan ki san da ki yi shi da kyau. Sannan kuma in da ta a sarkake zuciya da niyya da je a yi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce aikin haji mai kyau wannan aka yi shi saboda Allah, a ta yi a komo, ba wani wurin zuwa in ka mutu shi aljanna.
Allahu akbar.
Eh, ba wani wurin zuwa da ka mutu kai, ba maganan ka kuma. Ranar tashin kiyama da ka tashi ala labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Haka ne. Shi yasa mutane kuma sun tai daga wurin, kusa hankali wurin bagin kiki da mutane da kuke daki. Ba kowa ne mumini daga wurin ba, akwai barayi. Hatta wurin Kaba da ake tawafi akwai barayi. Yasa kudinka da kudinki ki riƙe da kyau, ki riƙe da kyau. Ko ɗakin ku da ki shiga kusfa, kake ce ajiyoyin gani da su ne. Riƙa bagin ki, kake ji kunya, shiga da shi cikin kusfan, kika yi wanka ki fito da abinki. Ya fi da ki zo kina yawon nema, don ana dokan kuɗin mutane ƙwarai. Sannan kuma wayanda za su taimaka mana batun makarantar makafai su yi ƙoƙari, kowane anya ne kike da shi ko kake da shi, taimakon ku muna karɓa. Allah muke roƙo ya saka mana da alheri.
Amin. Ban sallame ka ba. Batun aikin haji, wanda suke zuwa aikin haji suke dawa suke shirya liyafa, mai manzon Allah ya ce kaya?
Azuma.
Eh, a shirya liyafa, a yi kalangu.
Eh, azuma kenan.
Okay, haka kuke.
Ana ce mai azuma. Walima na fitowan bako, Musulunci bai ana ba, amma Musulunci ya ana shi kan da wasu iyayenmu yau ake yi, a ce da yi azuma ga kalangu, maza da mata na rawa, bid'a, haram. A ce da yi azuma a gwada yayi kaza, wani bata da kuɗi, kuɗin abincin da mijinta ya bata, wai ta dai ta sata cikin kuɗin shi, wai ta sai yayi. Dole a karɓi shanu bashi, shinkafa bashi, komi. Azuman ya zo ya zama challenge ne. Wanda bai yi ba mala mai dariya. To ni ban taba yi ba, kuma ba min dariya ba. Kin gane? Azuma malamai ba su haramta shi ba.
Ne mata ke yawa.
Eh, ji, malamai ba su haramta azuma ba. Muna da littafi musamman da malami na buga, Malam Yusuf Sa'id Yaya, kuma shi ya buga littafi akan ingancin yin azuma a Musulunci. Akwai azuma na nan daban-daban. Malamai suka ce a ta tafiya manzo Allah yayin ya zo ina yanka dabba ya ba da sadaka, ba komi ba ne. Kamar mu aka ni ina yawan yi, wasu wanda suka san ni, na fito Turai na kai kuma shi ina in tara boys in peace dawa mu ci abincin kula ban gani kan Facebook. Azuma kenan, walima ne. Walima na aure na nan.
Wuce gona da iri.
Eh, amma kai wuce ba ai gona da irin ne yasa wasu malamai suka ce a bari, amma ne ba haramu ba ne in dai an yi shi kan na kitabu wa sunna ya gwada, malum ba su samu matsala. Amma kan na wasu iyayenmu yanzu aka tana wurin ta riƙa mai da ta mai da ake shafawa yi fari da yawa.
Saboda
Duk ji wanda magana, duk mutum da kika gan ta ta aikin aji ta zo ta yi fari ta yi kyau, ba ta yi da kyau ba wani bi. Wani bi domin aikin aji gajiya ne, akwai wahala. Wani lokaci da ka samu ka shafa mai. To su suna zama daki ne, ba su zuwa masallacin arami, ba su zuwa ko'ina, gida suke zama. Wallahi ni na san su, suka shafa mai sai su zo gida. Tun kamin ta zo ta gwada irin yayin da da yi shanun da da yanka. Station Hajj Village inda ake sauka plane, lore an tara lore haka. Wasu kuma yaran iyayensu, iyayen nan kusa hankali, wasu yaran nan barayi ne, suna sayar da coke da drugs cikin community wi. Wasu kuma na yin sakawa, su doke ku su kai ku aikin aji, su sai muku shanun layya. Bai da kyau, abu ne da bai da kyau. Ku ana ka je da kuɗin halali, shi ya fi maka alheri. Mu mun faɗi, kin gan yanzu wani mai sakawa da mai barawo ya yi fushi. To na faɗi, ka buga ni.
Ba mu na fari.
Halifa, mun gode ƙwarai da gaske. Insha Allah in ka sake dawowa muna fata za mu sake samun ka nan cikin gida da izinin Allah.
Insha Allah.
Masu kallon mu, nan muka kawo ƙarshen shirin mu. Lokaci ne bai ba mu dama ba, amma akwai ababa da yawa da za mu tattauna da Halifa domin ya ilmantar da mu duka, musamman ta lamarin zamantakewar mu na yau da kullum. A nan muke muku fatan alheri, muna maka godiya ƙwarai da gaske da irin taimakawa da kake ma Hijira, kana iya ka ga abu ka like, ka share da sauransu. Muna maka godiya. A nan muka kawo ƙarshen shirinmu, sai kuma wani mako idan Allah ya kai mu za ku sake ganin mu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله
Jama'a ngaworu kǝre Borno, salamu alaikum.